خلاص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar da aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje. Yau darasi ne na 40 a cikin wannan littafi, kuma yau mun ini nawa? 20 ga wata na uku na musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da nawa? Dan shi wannan yanzu an ci mishi 5 ga wata na 10, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Na'am. Muna cikin kitabun nikah. Yanzu nan za mu tashi kan hadisi na 300, hadisi na Ummu Habiba. Haka ne? Na'am, amma nan mala ya sanya aljam'u bainal ukhtaini, babin da za mu tashi akai, aljam'u bainal ukhtaini. Za mu ga shari'a ta yarda mutum ya haɗa ya da ƙauna ko ba ta yarda ba? Na'am, ya ce an Ummu Habiba, an karbo daga Ummu Habiba binti Abi Sufyan, ya Abi Sufyan, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Ɗaya daga cikin mata Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mata Annabi ne. Ita Ummu Habiba, ɗaya Abu Sufyan, annaha qalat, lalle ita ta faɗa, tace ya Rasulullah, ya ka Annabi Allah, ankih ukhti. Mun bayyana tace ma Annabi, ta zo tana ba Annabi shawara, Annabi ya auri ƙaunarta, kuma tana tare da Annabi. Ya tace ma Annabi, ankih ukhti, Annabi ka auri ‘yar uwata, ibnata Abi Sufyan, ɗaya Abu Sufyan. Ƙala, sai Annabi ya ce mata, awa tuhibbina zalik? Yanzu kina son haka? Kina son haka? Kina son aure ƙaunarki? Kina son na aure ‘yar uwarki? Fa qultu, tace sai nace ma Annabi, na'am, ƙwarai ko, ƙwarai nake son ka aure ‘yar uwata. Kamar ka tambaye ta saboda me? Tace saboda lastu, ni ban kasance ba, laka gare ka, bi mukhliyatin, ba ni kadai bace wanda za ta keɓantuwa gare ka kawai. Kai Allah ya yi ka dan ka yi aure mata da yawa, ba ni kadai bace an ka keɓantar gare ka. Kenan ba ni bace kawai wanda za ta rawa gare ka, dole za ka ƙara aure, ko ba haka ba? In ko annabi zai ƙara aure, ya tana ganin ƙara yar uwarta. Mun bayyana ko? Shine tace lastu laka bi mukhliyatin, ban kasance ba ni warda zama kaɗaitatta kawai gare ka. Idan ce bi mukhliyati, kamar ce lastu bi munfaradatin Bika, ba ni kaɗai bace an ka sai yawar za ta kaɗai ta gare ka. Kenan Allah baka damar ka ƙara aure. To tunda haka kana da wannan damar za ka ƙara aure, to ga ƴar uwata ita ma a saya ta cikin layi. Ta ci gaba ta ce ma annabi, wa ahabbu, ni ina son, man sharakani fi khairin, wadda za ta musharaka da ni a cikin alkhairi, ta kasance ukhti, ita ce ‘yar uwata. Mun fahimta, Allahu akbar. Ta ce ta san ba a yi ta kawai wadda za ta rayuwa da annabi bai ta dai, ba ita kaɗai bace wadda za ta rayuwa da annabi. Tabbas annabi Allah zai ba shi damar shi ƙara aure. Tunda ko annabi zai ƙara aure, abinda take so ba wadda take so ta yi musharaka da ita cikin alkhairi kamar ‘yar uwarta. Allahu akbar. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mata, inna zalika la yahillu li. Ai wannan baya halitta gare ni. Baya halitta gare ni ina aure da ke kuma na aure ‘yar uwarki. Shari'a ba ta bani watan dama ba. Qala tace, inna nuhaddithu, to ai mu annabi muna tattaunawa, annaka, cewa kai, turidu, kana nuhin, an tankiha binti Abi Salma. Tace ko annabi ai ko muna tattaunawa na cewa kai zaka aure ɗaya Abu Salma. Wallahi hadisin nan dole sai an fahimta da kyau mu gano abin da yake nufi. Ita yanzu Ummu Habiba mata annabi ce, tana so annabi ya aure ‘yar uwarta, ko ba haka ba? Annabi ya ce kina ƙauna haka? Ta ce ƙwarai annabi, saboda ba ni kaɗai bace wadda za ta keɓantuwa gare ka, za ka ƙara aure. Tunda ko za ka ƙara aure, ta ce ba wadda nake son ta yi musharaka da ni cikin alkhairi kamar ‘yar uwata. Annabi ya ce ai auren ‘yar uwarki bai halitta gare ni. Eh, saboda shari'a ba ta yarda ba a haɗa ya da ƙauna. Sai ta ce ma annabi, to ai ko muna tattaunawa muna hira cewa kai za ka aure ɗaya Abu Salma. Kaji kuma wani rikici. Ka san shi sa mata ba ka raba su da wannan ‘yan magunguna, ‘yan tsegunguma, ba mamaki wata ‘yan magana ta ɗan tasowa sai a ta yawo da ita. Ba mamaki ka so auren wata, ko daga wasa ne fa wani zai cewa wane ya dace da wanci. To su gare su mata sai su ɗauka haka nan na wane ya ce shi na son wanci. Kuma kai ba ta ma hirarta ba, wannan zai yi wannan hira. Sai magana ta taso can a ce ai ba ka taɓa son armen wance ba, kaza kaza, kai ka ma mance da an taɓa yin haka. To shi ne sai ta ce ma annabi, ai ko muna hira na cewa an ce kai annabi kana son ka auri da Ummu Salma, ɗaya Abi Salma. To wace ta ɗaya Abu Salma? Annabi yana jin haka ya ce binti Ummi Salma, ɗaya Ummu Salma, wani rikici kuma. Ya ina arme da uwarta kuma a ce ya arme ɗaya. Gaji. Qalat tatte qultu hada ce na'am ƙwarai ko annabi ita mun ji labarin an ce zaka aure ta. To da wa sun kashe. Kala sai annabi ya ce musu, ya ce mata, innaha, ita ɗaya Abu Salma da kike cewa, law lam takun rabibati, da ma a ce bata kasance agoliyata ba, ita ce rabiba. Kaga rabiba a jami'in shi a ce raba'ib, wa raba'ibukum allati fi hujurikum. To guda mufradin ta a ce rabiba, rabiba. Mu yadda na muke cewa rabiba ko? To jam'i Nana, jam'i ta a ce raba'ib. To annabi ya ce da a ce ita ɗaya Abu Salma, law lam takun rabibati, da ma a ce ba ta kasance agoliyata ba, fi hujuri, cikin ƙarƙashin kulawata, ƙarƙashin tarbiyyata, ƙarƙashin kulawata. Annabi ce da ma a ce ba ta kasance agoliyata ba, ma halat li, ba ta ma halitta gare, ko da ma ba agoliyata ba ce ba ta halitta da ni. Saboda me? Innaha ibnatu akhi, saboda ita ɗiyar ɗan uwana ce, minar rada'a, na ɓangaren shayarwa. Kenan annabi an shayar da su da Abu Salma.
War ta shayar da su, mace guda ta shayar da su. To kenan shi Abu Salma ɗan uwan annabi ne. To ɗiya ta ba ta halitta ko ga annabi. Yalla mun fahimta. Ɗiya ta ba ta halitta ga annabi. Duk wata wadda ta haramta da Abu Salma, to ta haramta ko ga annabi. To balantana ɗiyar shi. Ya gani. Annabi ya ce arda'atni wa Aba Salma, arda'atni ta shayar da ni, wa Aba Salma da Abu Salma, wa shayar da mu Suwaibatu, Suwaiba duk ta shayar da mu. To ashe kaga ɗiya tai ya take gare ni, ko ba haka ba? To kuma wani ɓangare agoliya ta ce. Kenan ɓangare biyu ta haramta ga annabi. Ɓangaren agolanci saboda yana arme da uwarta. Ɓangare na biyu kuma ma'aifinta an shayar da shi su da annabi. Mace guda ta shayar da su, ita ce Suwaiba. Da haka annabi ya ce fala ta'ridna alayya banatikunna, daga yanzu ma kar ku ƙara gitto min ɗiyanku, wala akhawatikunna, ko ku ƴan uwanku, kar ku ƙara. Mun fahimci hadisin. Ashe mutunan kirki zaka ga ana ta gitto mai mata aure, wani ga wance, wani ga wance, ko wace son ɗaya take a ce ‘yar uwarta ta yi musharaka da ita cikin alkhairi. Kun ga ita Ummu Habiba ta so inda shari'a ta yarda annabi ya aure ‘yar uwarta dan dai su yi musharaka cikin alkhairi. Ummu Salma ma haka, ɗiyarta da kanta, sai dai kash shari'a ta hana. To shine annabi ya karantar da su. Qala Urwa, Urwa ya ce wa Suwaibatu, ita wannan Suwaiba war ta sha da su annabi, maulatun li Abi Lahab, baiwa ce, asalinta baiwa ta Abu Lahab, a taqaha da yanta, Abu Lahab ya yanta ta. Fa arda'at an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ta shayar da annabi. Saboda ta shayar da annabi, Abu Lahab ya abin nan ya yanta ta. Saboda Abu Lahab kun san wan baba annabi ne. Ana cewa ai an abin nan Amina ta aihu, to sai yanta wannan Suwaiba domin ta shayar da annabi. Shi yasa bayan mahaifiyar annabi wadda ta shayar da annabi ita ce Suwaiba. Eh, kake akai da Halimatu Sa'diyya. Na'am. Falamma mata Abu Lahab, lokacin da Abu Lahab ya rasu, ra'ahu ba'du ahlihi, sashi daga cikin ɗan uwansa sun gan shi bi sharri hibatin, da mafi sharrin shiga ko da mafi sharrin hali. Ashe Allah yana iya nuna muku mutum idan ya rasu, ku yi mahalki ne ga cikin yadda yake. Allah yana iyawa. To yanzu ga Abu Lahab ya rasu, ɗaya daga cikin danginsa sai ya kwanta ya yi mahalkin Abu Lahab, gashi ya gane cikin mafi sharrin hali, shi na dai gashi. Faƙala lahu, sai ya ce ma Abu Lahab, ma za laƙita, me ka haɗu da shi bayan rabuwarka da mu? Ƙala, sai Abu Lahab ya ce, lam alqa ba'dakum khairan, bayan rabuwata da ku ban taɓa haɗuwa da alkhairi ba. Gaira anni, in banda cewa ni suqitu, an taɓa shayar da ni, an shayar da ni ruwa, an shayar da ni abin sha, fi hazi, a cikin sha'anin wannan wace wannan Suwaiba kenan. Shi yasa ya ce abin nan bi ataqati Suwaibatu, na yanta Suwaiba da ni. Kun ga alkhairin da yayi, to saboda wannan Allah kuma ya dan shayar da shi wani abu daga cikin rahamarsa. Yace bayan wannan ban taba haɗuwa da alkhairi ba. To nan mala ya kawo wannan na dai ya karanta da mu wace ce Suwaiba. Mun gane hadisin ko akwai damar mu ƙara bayanin shi? Mu wuce. To. Yace aljam'u bainal mar'ati wa ammatiha wal mar'atu wa khalatiha. Wannan hadisi za mu ga shari'a ta yarda kana aure da mace ka auro ƙaunar babanta ko ka auro ƙaunar mahaifiyarta ko yannansu ko gaga. Mun dai ga nan Idan kana aure da mace, ba za ka auri diyarta ba, kuma ba za ka auri ‘yar uwarta ba, ko ba haka ba? Ƙaunarta ko yatta, kuma ba za ka haɗa ta da ɗiyarta ba, duka mun gani. To yanzu nan za mu ga in kana aure da mace, kana iya haɗa ta da yan ma'aifinta ko ƙaunar ma'aifiya, shine hadisin zai karantar da mu. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Qala Aba Hurairah ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la yujma'u, ba a hadawa, bainal mar'ati, tsakanin mace, wa ammatiha, da ƙaunar babanta ko yar babanta. Kana aure da ita, sai ka ga ƙaunar ma'aifinta ko yan ma'aifinta, ka ce ka auro su yi zama wuri guda, ba shi. Wala bainal mar'ati, ko ka ce ka hada tsakanin mace wa khalatiha, da yan ma'aifiyarta ko ƙaunar ma'aifiyarta, shi ma ba shi. To amma da za ku tambaya, ‘yan guda ta rasuwa, shari'a ta yarda. Shari'a ta yarda ka aure guda. Ka haɗa su ne abba a yarda ba. Kamar ya da ƙauna, shari'a ba ta yarda a haɗa su ba. Amma idan guda ta rasu, ana iya maye gurbin guda. Ko rabuwa ta haɗa, an rabu. Mun fahimta? Ko da rabuwa an kai, ana iya haɗa. Sai dai mu nan gare mu ba a yi. A ce habawa ne, ba yana yi a ci tudu a ci rahi, saboda tsabagen jahilci. Sai al'ada ta hana sunna. Yanzu kana aure da yariya, sun samu saɓani, an ka rabu, ya sai ka koma gidansu ka ce gaskiya tun da wancan ta ƙi zama, yana so a bayyata. Ya sun ce wata daga mai da hankali. Ko kuma a bani ƙaunar ma'aifiyarta ko yan ma'aifiyarta. Shari'a ba ta hana ba, a haɗa nan shari'a ta hana. Amma in babu guda ta rasu ko kuma an rabu, shari'a ba ta hana ba. Na sa mu gane. Na'am. Babu shuruɗi fin nikahi. To, kun san kitabun nikahi na, komi sai mun ta gani. Babu mai karantar da mu sharaɗi cikin aure. Ka auro mace, kake a kawo ta, an gina auren ne akan sharuɗa. Ko kai ka shar'anta sharuɗa, ko su sun shar'anta maka sharuɗa, kuma ka yarda. To za mu gani sharuɗa sun su gida biyu. Duk sharaɗin da shari'a ba ta haramta shi ba, ta yarda da shi, wannan babu illa a kai. Amma sharaɗin da ya zan akwai saɓon Allah ciki, to wannan kuma ba za a ƙulla shi ba. Saboda Annabi ya karantar da mu, almuslimuna ala shurutihim. Musulmi ko da yau suna akan sharaɗin da sun kai. Annabi ya ce illa shartan harrama halalan, sai sharaɗi wanda ya haramta abin da yake halal. Duk sharaɗin da abu halal ne ya ce ya haramta shi, to wannan ba za a yarda ba. Kamar misali wannan, ai kaga aure halal ne. To amma sharaɗi a ce to in ka arme hawa shikenan cikin dangin mu hawa, ko da bayan mutuwa ta ba ka ƙara hawa arme wata hawa. A wannan sharaɗi ne na haramun. Annabi ya ce au ahalla haraman, ko sharaɗin da zai halitta haram. To wannan duk shari'a ba ta yarda da shi ba. Amma sharaɗi wanda mu'amala ce babu haramci ciki, babu saba ma Allah ciki, to wannan in wajen aure ka ɗauka ma kanka shi fa, to fa ba ta yi wa ka canza shi. To yanda an ga zo an hika gaskiya. Kamar da zai zo aure a ce mai da boko, kuma ya gamsu ya iya ɗauka. Wallahi in dai har ka ɗauko da boko, dole ko kai ka bar ta yi shi. Dan me ka ɗauko da boko? Wani shawari ma'aikaciya ta ce wani hawa na ma'aikaciya ce, aiki likita nake yi.
Ba mamaki lokacin da za ka buƙata ta ko ka nemi a yi ma abinci ko ka ina wurin aiki. Ki ha ki bai komi aiki ko ga rogo ban shigila. Sai da an kai ka gashi akwai wahala. Ka ce ina wallahi wannan aiki sai dai ki bar shi. Wannan ka taka doka. Eh, sharadi na kun kai da ita. Ka ce za ka bar ta ci gaba da aiki. Tun harko in baka yi adami za ka kai kanka. Dan na matsalar da ake samu ha. Yan sai ga matasa ko wasu wanda yan bariki ko kuma wasu kaga mutum ya ɗauko da yalla ƙwallo komi, amma da an kwambi kuma sai ya bushire. Ya bishire. In uwaye kuma sun ce a to ai dai armen na washe wai a ce shi kahirci. Wallahi waɗanga uwaye ba su da imani. Sun amshe mace saboda boko. To dan me harko kace da boko zaka ɗauka? Sharadi ne. Ba dan da kace zaka ɗauka da boko nan ƙarshen ta da ba su baka ita. Ko za su baka ita? Ba su baka. Saboda shi wani ma'aifi dibi yake yi, hidimar da yayi, abin da ya kashe kai yari ya ga ta yi karatu, kuma gashi ta yi karatu, kuma tana da tarbiyya. Ai boko ba haramun ba ne ko haramun ne? To amma aƙidodin da ake samu na ciki su ne a haramun. To in tana da aƙida ƙwarai fa, kace kuma dole sai ta bar shi. Kaga wannan laihinka ne. To shine hadisin zai karantar da mu. Yace an Uqbah bin Amir radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haqqa shuruɗi, ku saurari magana Annabi, inna haqqa shuruɗi, mafi cancanta sharuɗa waɗanda sun kasance ayyufu bihi, a cike da su, a tabbatar da su, a zartar da su baya an yi su. Annabi ya ce mastahalartum bihil furuj, shine sharuɗan da sun ka halitta muku farjojin matanku. Wallahi kai da kanka ka san ba dan da ka ɗauko cewa har da aikin nan ba ko har da bokon nan ba, ba ka samu ganinta, ba ka kusantar ta, ko ba haka ba? To sharaɗin nan da ka ɗauko shine halitta maka farjin ta. Sharuɗan nan da kuke ɗauka su ne suke halitta muku farjojin matan. To dan me kuma bayan ta ku ce in dai har ka ta saka bai ka ce wallahi baka yarda ba, to lalle yanzu kana da hujja ƙwararra na kai lullubin tugurum su ne an kai maka da kace ka yarda ta ci gabar ta wurin aiki ko ta ci gabar ta haya boko, da ka bincika ta yara ta yi ta haya an ta kawo maka ƙorafe-ƙorafe, kuma har Allah ya nuna maka ashe in ta tayi boko ba boko na take taya ba, wani wuri take laɓewa don ta lalata, ko da ta ce ma'aikata ashe tana laɓewa da aikin nan ne don ta ci gaba da fasikancinta. In kana da hujja ƙwararra wanda sun tabbatar da haka, nan kana da incin ka ta saka bai. Yalla mun fahimta, da ai ba boko ne ba ka hana, fitinar da kaga ta yi ne. To na sanadiyar wannan tunda tana laɓewa da shi ne ko tana laɓewa da aikin nan ne dan ta saba ma Allah, dan ta ci amanar ka, nan kana iya ta saka bai. Nan ba za a zarge ka ba, dan ba za ka za adduyusu ba. Eh, dan in ka za adduyus ka san matarka in ta tayi boko banna take yi, ko in ta tayi ma'aikata banna ce take yi, kuma ka gani kai shiru saboda so, ko saboda ai ka ɗauko da boko, ko ka ɗauko da aikin, kuma kaga sabanin abin da ka ɗauko ne, da tana laɓewa ne da aiki ko da bokon, tana cin amana kanta, tana cin amana ka, to wannan kana da inci, kana da hujja. Yalla mun fahimta. Amma ike ba haka ba ne, lahiya launi yariyan nan da ka auro suka ce da boko, bokon ta ne take tahiya, kuma kowa yana kyauta mata zato, ba ta mu'amala da mazaizayi, ba ruwanta da fasikanci, ko aikin tana take tahiya, aikin likita ne ko aiki na kaza da kaza da kaza, ta tai ta sauko ta komo ta. To ne in kace ka tassuwa, ka tassa wannan sharadi, ka sabi Allah. Dan saboda ba dan da kace zaka doka hadda boko ba, ko ba dan da kace ka doka hadda aikin nan ba, wallahi da uwayen da ba su baka ita. To ashe Annabi ya ce babu sharadi wanda ya cancanta a tabbatar da shi kamar sharaɗin da ya halitta ma farjin matarka. In ka tayi wajen aure, ka sake ka ɗauko sharuɗa An ce mata hawa ne, lalle mu ɗiyan mu hawa, lalle mun baka ita. Tunda ka ce ka iya, ka ce kai ko duk yanda an ka ce kana iyawa, to muna son ka mishe ta daban. Ka ɗoka makanka, ko kai na ka ɗoka makanka. Duk abin da baka iya tun nan ka ce a'a baka iya. Ko ba haka ba? Eh, to ho ɗiyan mu ba ta saba daka ba misali. Ka ce a'a ina ka mata mai aiki. Ba zai ta komi saboda so ya ce ka. Sai da an kai ta bayan ka ƙara an ganci sai ka komo kuma ka saba alƙawalin. Ka ɗauko mata turbi da ƙwarya ka ce to bismillah. Kaga ka ci amana. Duk sharaɗin da zan ba ka iya ɗauka ba, ka baro shi da can. Ka baro shi da can. To wallahi in ka ɗauko matsalolin aure da ake samu suna rabuwa da yawa. Wajen aure zuciyarmu take ruhewa, saboda kai kana da shawar ka kai da yarinyar nan kana son ta, duk abin da an sharɗanta maka ce ka iya, ba komi, ba komi kai in dai wannan na ba a huce wurin ba matsala. Sai an kai ta shawa kwana ɗaya biyu shikenan kuma sai ka ta saka bai. To kaga wannan bai dace ba. To shine annabi ya ce mafi sharuɗan da ya dacewa a tabbatar da su shine sharuɗan da sun ka halitta muku farjojin matanku. Duk abin da ka san saboda ka ce da wannan sharaɗi ne, ka ɗauki sharaɗin saboda shine an ka baka yariyan nan, to ka kiyaye. Sai ho in dai sharaɗi ne na haramun, shi tun wajen ɗauka ta ba za ka ɗauke shi ba. Duk abin da yake na haramun ne ba za ka ɗauka ba, amma abin da ka ce ka iya ɗauka an ka baka saboda shi, to ka kiyaye. Amana ce, alƙawali ne, sai Allah ya tambaye ka. Allah sa mu gane. Sai hadisi na gaba, mala ya ka babi, ya ce nikahu shigar, nikahu shigar. Kun gano ma'anar nikahu shigar? To hadisin zai bayyana mana shi. Ya ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam naha, annabi yayi hani an nikahi shigari, dangane da aure na hurhure. Mun gane hurhure? Misali gashi ma zai fassara. Yace ashigaru, abin da ake nufin shigaru, ayyu zawwijar rajulu ibnatahu, shine mutum ya aurar da ɗiyatai ga wani ɗan uwansa musulmi, ala akan sharaɗin cewa shi ko ayyu zawwijahu ibnatahu, shi ko zai aura mai ɗiyar shi. Misali, ina da ɗiya, kana da ɗiya, ina son ɗiyarka, kana son ɗiyata, sai in ce wato yanda za a yi wa ne, na aura ma ɗiyata, kai ma ka aura min ɗiyarka, da sharaɗin cewa walaysa bainahuma sadaqun, babu sadaki tsakani. Kama in kama kenan, shi da shigar kama in kama. To annabi ya hana auren kama in kama. Wannan Hausa ta hurhure ko? Eh, zamanin jahiliya haka suke yi saboda kuɗi wuya. Eh, gaban ɗiya ka in baka taushi kenan. To amma tambaya, in ba a yi shi akan wannan sharaɗi ba wanda shari'a ta hana, ya halitta kana aram da ɗiyata kai ma in ga ɗaya ka yi aura? Shari'a ta yarda. An fahimta? Shari'a ta yarda. A ce wani surki wani ko shi ma ya surke shi, shari'a ba ta hana ba fa. Mun fahimta? Sai dai yana da wuya ko? Shari'a ba ta hana ba, amma na wanga ɓangare na shari'a ta hana. Kama in kama, ban taka in baka tau, shari'a ba ta yarda ba. Wasani kai da kake son, kai na ga son ɗiyatai tana son ka, ba mamaki ɗaya shi kai ba son ka. Kaga akwai kuntatawa ciki. Shi yasa shari'a ta hana, saboda babu auren dole, kuma akwai cutarwa ciki. Na'am, sai wani aure kuma gashin na gaba da suke yi, nikahul mut'a. Awo, auren da ake yi na ɗan lokaci, wanda har yanzu 'yan shi'a suna yin shi, aure na mutu'a, har na awa ana yi.
Auren awa, eh, kuma babu waliyi, babu komi, kawai da kai sai to shikenan, armiya za mu da ke na awa guda, nawa zan baki? Ga sa akwai shegantaka. To in shi a harin suna yin shi. Kuma kaga irin wannan aure, ya za zuriya za ta kasance? Ya zuriya za ta kasance? Ka za ka aure ta awa, aure na awa guda ko na ini guda, da ini ne ya kare shi kenan, kai adamin ka kare. Wani shi a zakuwa shi ma shi bi shi ma sha'aura. To in tana da ciki nawa na? Ko ka yi mata ciki ka ta yakka ita da ta jidali kenan. Kaga duk abin da zai cutar da rayuwa shari'a ta hana shi. Duk abin da zai zama cin amana, cin haƙƙi, shari'a ta hana shi. Amma 'yan shi'a kaga har suna yi ne. Kuma abin mamaki, abin mamaki, bari ka ga hadisin gawa Sayyidina Ali na rawaito shi. Sayyidina Ali ne yake bayanin sa. Inda tsakani da Allah kuma biyan Sayyidina Ali kuke, dan bi ku za ku yi shi? Inda wani sahabi na mai rawaito shi sai ku karyata ko? To Sayyidina Ali ne da kanshi, wanda kun ce shine masoyinku, shine kun kai so da kowa. Allah sawaka. To ya ce an Ali bin Abi Talib, daga Ali da Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, naha, annabi ya hani an nikahil mut'ati, dangane da auren mutu'a. Yaushe annabi ya hani akan wannan aure? Yawma Khaybara, ran da an kai fatahi na Khaybara. Rana Khaybara, wannan rana annabi ya haramta shi. Wa alluhumil humri, haka annabi ya haramta a ci nama na jakkai. Amma wani irin jakkai? Yace al-ahliya, jakkai na gida, jakkai namu na gida haramu ne a ci su. Amma jakkan daji ba, shari'a ta yarda. Mun fahimta? Amma jakkai namu na gida haramu ne mu ci su. To duka rana guda an ka haramta wannan. Shine ya ce wa min luhumil humri al-ahliya, da cin nama na jakkai na gida, su ne ahaliya, jakkai irin namu. Na'am. Hadisi na gaba ya ce ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la tunkahul ayyam, ba aurar da zawara, a aurar da ita, hatta tusta'amara, sai an nemi umarninta, sai da umarninta. Dan ka ɗiya zaura ce dole ka tilasta ta, dole wanda zaki aure, sai an nemi umarni da gare ta. Wance muna neman izinin ki, umarnin ki, in ki yarda. Mun fahimta ko? Wane yake son ki, mu abin da an namu uwaye shawara ce, mu da dan mu na da mu ce ki aure shi saboda kaza da kaza da kaza da kaza, mutumin kirki ne. Amma ke ce zaki zama, in kin ga ya dace kina so ne to, amma mu da zaki nemi shawarar mu, gaskiya mu ya dace. Mun fahimta ko? To kaga nan ku yi mata ishara sai ku bar ta abin nan ta yi tunani. To shine annabi ya ce ba aurar da zawara sai an nemi umarninta, sai da umarninta, sai in ta yarda. Annabi ya ce wala tunkahul bikru, haka ma budurwa ba za a aurar da ita ba hatta tusta'azana, sai an nemi yardarta. Mun fahimta? Ita ne sai an nemi yardarta. Qalu, sabai sun ce, ya Rasulullah, ka annabi Allah, fa kaifa iznuha, ya ne izinin budurwa yake? Yanzu da yaka budurwa za ka aurar da ita, ya ne to izinin ta yake? Kana za ka gane ta yarda ko ba ta yarda ba. To tuntuni sai annabi ya faɗa muna, ƙala annabi ya ce an taskuta, shine ta yi shiru. Da an ce ma yariya wane yake son ki, kuma mun ga ya dace, kun ga ta yi shiru ba ce komi ba, to ta yarda. Amma wallahi in ba ta sai ta bayyana, sai kun ga tana kuka, ni wallahi ita kuka, to kun ga tana kuka, to wallahi ku barta, eh, kar ku tilasta ta.
Bai hana a ta ɗan bibiyar ta dan miwan cikin ce baki so ne. Yaron kirki nawa, kaza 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 kaza. To amma kaga ba haka ake yi. Musamman gidan mawadata haɗawa ne ake yi. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Eh, in ta hau akushi. To dole sai an nemi izinin yara. Ba a haɗawa. Ba a haɗawa. Dole sai an bincike yarinya. Ko tana ɗiyar mawadaci, in mai hoskare ta gani tana so ne a arma mata. Ba a cewa dole hida Alhaji wani. Mu za ki sa kumiya. Duk abokanki, duk ƴan uwanki ta sun gidan mawadata, ke ke kai kanki gidan talaka ki harshe ma. Ko mai ɗiba aka yi zata tana so. Alhaji ayi haƙuri a bata. Bulantana Ustaz. Malami ne mai karantarwa ko? Ita ce tana so da ce karatu da kiti. Tunda tana so abinta Alhaji a bata. A bata abinta. Amma yanda kuke ya ce ƙwarya tafi ƙwarya, wannan Hausa ku ce. Babu inda Allah ya ce haka. Babu inda Allah ya ce haka. To ashe kaga shari'a ta yi da hatta ɗiya ku ba ɗiya haƙƙinsu. Hatta ɗiya ku ba su haƙƙinsu. Ba ku cewa dole ku yi musu armen dole. Kun ga ai mun karanto baya, hatta baiwar take ‘yantata ba a tilasta ta. Sai wanda take so. To haka yariya a barta sai wanda take so, ba a tilastawa ce dole a haɗa. Ko ku armen gida dole wani mun ga ya dace da ki. Mu baki ba mu kumiya, mu gidan ga babu yariya ta taɓa wani iskanci. Mu in kika ce ba ki bai umarnin wallahi mu daddake ki. Eh, abu buɗe mata ido, wannan haramun ne wallahi. Shari'a ba ta yarda ba, ba ta yarda ba. To wasu saboda wadata har ɗiya maza ma haɗa su ne ake yi. Kawai yaro ba bai hira da yariya ba, kawai a ce to yawa na mun ka zaɓa maka. Eh, mun ga ta dace kun babu abin da za ka cewa. Ya ta yin magana baba. Iskanci buro ba za ka yi mana. Wallahi haka suka waɗi. Mun sani ai. Mun sani. Mu za ku mai buro ba. Duk yannan ku ta tambaya ko wanda taba cewa ga wanda yake so muna ga haɗawa dole kuma gobe. Allah bai dace ba. Duk ba daɗe ko sai an wace. Kuskure ne wallahi. Kenan yaro a bar shi zaɓi wanda yake so, ita ma yariya a bar ta zaɓi wanda take so, shine shari'a. Shine gaskiya, shine gaskiya. Armen Fatima da Sayyidina Ali sai da an kalura suna son junansu ne. Annabi ba haɗawa ba ne yayi. Ba haɗawa ba ne yayi. Su Sayyidina Abubakar da Umar su ne sun shiga cikin lamarin. Sun ce ya Annabi Allah, yaran nan suna son junansu. Sun lura suna son junansu. An ka bincika haka ne suna son junansu. Annabi ya ce to Aliyu aiki ya samu, ta kawo sadaki. Da ya samu sadaki in baka ɗiyata. Annabi da kai ne ha. Sai na Ali ya ce to silke kawai gare shi na yaƙi. Annabi ya ce ta sai shi. Sai ka sai sai. Yadda ya sai sama Sayyidina Usman shi. Sayyidina Usman sai da ya ce nawa? Ce dirhami 10. Ya ce to riƙe ga dirhami 10 kuma ga silkenka na baka. Ya kai ma annabi. Annabi ga dirhami kuma ga silke na yaƙi. Ɗana haka haka. Ya ce Abubakar ne sai, a Usman ne sai kuma ya mai kasan min silke na. Annabi ya mai addu'a ya ce Allah shi saka mai da alkhairi. Annabi ya ce ma Sayyidina Ali ta kira mai Abubakar. Abubakar na zawwa cikin waɗanga kuɗi ɗaya na sadaki. Annabi ya ce riƙe kaza ta yi so musu kayayyakin da za a sawa cikin gidansu, abin da za su amfani da shi. Su tuka ne, su akushin ne, su kayan aiki, ba a kan mace babu komi na aiki. Bayan Abubakar ya zaka ce to Anas ta yi kira min sauran sahabbai, an kirawo su, annabi ya ce ku shaida diyata wance na aura ma Ali ita akan dirhami kaza. An kai huɗu batal haja shikenan. Ta zam mata ta ya zama mijinta. To kun ga muhallin shahid ba aure akan haɗawa a ce kawai a haɗa a gama. Sai da soyayya, sai da son junansu. Shi yasa sai ga ai mai matasa aure ana ga an taimaka musu sai yaro ga ya koma zaman fada. Ango ne hawa.
Maimakon ango da Aisha a gane gida, sai a ga ango kusan ƙarfe 11 bai ta gida ba, kusan 12 shi na wurin abokanai. Saboda an haɗa shi da wanda bai so. Kuna ganin kun yi mai aure shi ko ci amana shi ne gunki. Ita ma an ci amanarta. Saboda bai nuna mata soyayya. Babu sakewa. Sai ga ayyama yara aure amma har suna ta hayya. Kina a riƙa kwantarar. Duk wadata ku ba ku adda soyayya ba. Wadata ba ita ce soyayya ba, so daban wadata daban. Ba mamaki akwai wata ɗiyar talaka ita ce take so. Ba mamaki akwai wani ɗan talaka shine take so. Ko gugunci a gama, babu inda an ce ƙwarya tafi ƙwarya. Allah sa mu gane. To shine annabi ya ce an taskuta da an ga yariya budurwa ta yi shiru to ta yarda tana so. Na'am. To ga wani hadisi shi ma wanda za ku gano ashe ma'aurata da kuke gani, yadda kun ga ana mu'amala yanzu nan, to wallahi tun da haka ne. Kar ku taɓa cewa mata na yanzu ko maza na yanzu ba irin mazan dana ba, ko mata na yanzu ba irin matan dana ba. In ma akwai bambanci kaɗan ne, za ku ga duk kusan tahiya guda ce. Yanzu ba kuna ganin yanzu mace in miji ya rabu da ita saki na uku ya giya ta ƙarshe, duk yanda za ta yi ta koma da tsohon mijinta sai ta yi da ci amana da komi. To shine hadisin zai karantar da mu ɗabi'a mata ce. Yasa ya ka aure wa matar da aurensa ya ƙare su da mijinta, to sai gyara Allah. Ana samu wadda za ta zama daram ta mace da tsohon mijinta, amma da yawansu armen ci amana ne, da yawansu armen ci amana ne. To za mu gani Aisha mata annabi ce za ta karantar da mu. Maliyat an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, qalat tace ja'at imra'atu Rufa'a, matar Rufa'a al-Quraziyyi ta zo ila annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat tace ya annabi Allah, kuntu na kasance da inda Rufa'atal Quraziyyi, da ina karkashi ya giya aure na wannan Rufa'a. Fa tallaqani, sai ya sake ni. Fa batta talaqi, yayi mini saki na uku, shine fa batta talaqi, yayi min saki na ƙarshe na uku, kina aure ya ƙare, babu zance a koma. Tace ana nan fatazawwajtu ba'dahu, sai ni aure baya gare shi, na aure Abdurrahman bin Zubairu, na aure na almi Abdurrahman dan Zubairu, kaga shi ma sahabi ne. Tace sai dai inda an samu matsala, wa inna ma ma'ahu, abin sani abin da ke tare da shi, mislu hudubati saubi, mata ba wai ta riƙe dan mayahinta ha, sai ta yi ma annabi haka. Wallahi wuri ne yanda kaga abin ga na jelar ga nan, yanda ka san mayahin ga haka, eh harshen zani na kenan me take ne jelan mayahi, an musa abin da mayahi dan abin nan na adon nan na mayahi ko ɗan lagalgazan nan, to haka ta ce ba ta yi kan hangana shi kenan, bai iya biya mata buƙata. Kuma haka zahiri na mata ha kawai ya zahiri mata ne. Ka san mace in tana son ta rabu da kai, kuma an kai rashin sa'a ma tsohon mijinta dama an su ne ƙare ta aure ka, to wallahi duk wani salo, duk wani sharri sai ta kulla. Ko sati ba ai barar da mun tayi wa'azi gidan Malam Muhammad, za mu taya wurin darasi, kaga sai da mun kawo wajen ƙarfe 9 da wani abu. Wani shi ma irin hangana wata mace ta ci amana shi, dogo hira ce. Ashe armen su ya ƙare su da miji, ta yi mai shigo shigo ba zurhi. Kake a ɗaura armen ya ta jin labari ba so ɗaya ba so kusan so uku. Sai ya ce wance na ji armen ku ne ƙare ku da mijinki, ki yi haka ne ashe dan ki ci amana ta, dan haka da Allah tun ba a tai ko ina ni dai kuɗin ni baki, na baki kaza cikin su, da Allah ban kuɗi na. Ta ce mai wallahi wani ba haka ba ne, kaza kaza, ta nuna mai aljanna ga ta nan.
To sai da an ka kai ha, shi ko ƙauye ne take, shi ya sha battal, da an ka ɗaura aure sai ta yi ƙauye kwan. Daren nan na farko da suke yi, abokai sun ce ai ka shiga uku, ka an kare kuma. Shi yasa tun kawo ta da daji, wallahi ma yatte inda nan leƙa mota, in ka ga dai wani abu nan da na zaka da shi ko, to ta zaka da wani abu, ba abin da ta zaka da shi. Yace to ni da na tura kuɗi dan nan kuɗin mota, mai mota ya ce kaya gare ki da wahid na ƙara mai kuɗi, kun mun ga kaya ba kana an kai wance. Tace wai ni kai arma ko kaya ta fara ta san mai hankali. Yace da abi ya kai inda kai wallahi bisa banci take kwana. Bisa banci, kuma yadda dangane banci da gina. Dogon hirata. To haka ne, kuma karkace haka za har malum magarin ga akwai matar sun taimaka. Akwai wani ma shina karantar da mace ashe arminta ya kare da mijinta. Wallahi malamin ta na. Sai da an kai ta ta bishire mai kan bai taɓa sanin ta ba ga duniya. Ashe dan ta koma da mijinta ne. To game da su koma da mazansu babu shirin da ba su yi. To kaji ita yadda ta siffanta mijinta. Ta ce yadda ka san jela. Ta zane haka yake. Mana ke bai da bai biyan buƙata. To tana faɗin haka annabi ya san daman manufarta. Fata bassama Rasulullah, sai annabi ya murmushi. Wa qala, sai annabi ya ce aturidi na kina nuhin dai an tarji'i ila Rufa'a. Wagga magana take abin da kike nuhi ki koma wajen tsohon miji ki Rufa'a. Wagga magana abin da take nuni kenan. Dan haka annabi ya ce la zantan ki koma wajen tsohon mijinki bai taso ba. Hatta tazuqi usailatahu wa yudhi abinna wa yazuqa usailatuki. Sai kin ɗanɗani zuma tai, shi ma ya ɗanɗani zumaki. Mun dai gano abin da annabi yake nufi. Shari'a ba ta yarda ba. Ashe masu auren kashin huta sai ga mace ta yi auren mutum kawai ta tasa hankali dan dai ta koma da mijinta, tsohon mijinta. Wallahi in dai bai kusance ki, bai sadu da ke ba, ko maza 100 kin kai da irin wannan hali, ba ki halitta da tsohon mijinki. Dole sai ki kwanciya, sai ki kwanciya ta aure da mijin gana ki na biyu. Iya so iya rabu da ke, ita ke halitta da wancan miji. To da kana karatun nassa Alqur'ani sai ka gano su mata malam ba a liƙe musu ƙofa ba iri yadda an ka liƙe ƙofa da maza. Maza su ne ƙarara annabi ya ce Allah ya la'anci duk mai halitta mu wani matarsa. Da mai halittawa da wanda an halitta ma duk Allah ya tsine musu. Mun gano ma'anar? Misali, wane su da wancan arminsu ya ƙare, sai shi jinga da kai, ya ce wane ina son matata ta komo, da Allah ga kaza na baka, ka aure ta. In ka rabu da ita, amma kar ka suke kusance ta. Eh, wa sharadi ne zai sai ya mishi. To an sha haka nan, wani ya shirke, eh ke wani na alƙawarin mu. Ya ce ko wani alƙawari. To duk masu halitta ma wasu maza matansu, to da wanda aka halitta ma da mai halitta annabi ya ce don Allah ya tsine musu. To ita mace ban ga hadisin da ya tsine mata. Saboda su mata ba mamaki ta tai da manuhar ta ci amana ka, sai ta zo sai ga ashe ba ta yi wancan ba ne. Da yawa so suna taya da niyyar su zo su kashe almin, sai ga kuma Allah ya zama da su. Wata da niyyar ce amana za ta haya, tana taya cikin daren nan da ka kusance sai Allah ya sa ta shi ciki. Sai mun gani. Ta san kuma yanzu in ta baro gidan nan da cikin nan ta gidan su wahala za ta yi. Sai ga dole ta zamana. Dole ba da an so ba. Daga nan sai ga ai ta zarci. Kaga manuwa ba cika ba.
To shine sai annabi ya ce dole hatta tuzu abin nan tazuqi usailatahu, sai kin ɗanɗan zuma tai, wa yazuqa usailataki, shi ma ya ɗanɗan zumaki, mana sai kun kusanci junan kusanta ta aure. Qalat, ita ce ke bayani, tace wa Abubakar indahu, lokacin ta zo wurin annabi Abubakar yana nan zamna ha dattijo mai tattako, wa Khalid bin Sa'id, shi ko Khalid dan Sa'id ɗaya daga cikin komandodi, bilbabi, yana bakin ƙofar gidan annabi, ya taho ya yi sallama tun gabanin a mai izini. Kun san shari'a ba da yin sallama ka shiga gidan mutum ba, in ka yi sallama ko a sallama sai ka nemi izini. To shi yana bakin ƙofa, yantaziru ayyu udhana lahu, yana jira a mai izini a ce wani hutake, sai ya ji tana huɗu ga magana. Fanada, yana ji wannan magana sai ya daga sauti, ya ce ya Ababakar, ya kai Abubakar, ala tasma'u ila hazihi, shin baka saurari zuwa ga wannan mace? Ma tajharu bihi inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baka ji abin da take bayyana wajen annabi, baka haninta kaza kaza. Kaga shi ya ɗauki zahi, shi ko mai ba da fatawa mai ba da amsa bai zahi ba. Shi yasa so da yawa ake zuwa malami da wata fatawa, shi da an ka zo da wannan fatawa ya san halin mutane, saboda ya ta cin karo da tambayoyi wasu ma sun yi waɗanga zahi, amma sai shi haƙuri. Amma kai da kake sauraron fatawa sai ka ce da Allah malam huce wannan iskanci da ka ce a kowane da fahimtar shi. Wani iya zo da wata fatawa sai ka dibe wawanci na gare shi, ku bakin tunanin shi kenan. Wani sai ka ɗauka izgili ne yake, shi ku shi ganin shi ke daidai ne. Shi ta hatta masu ba da fatawa ake son dole sai sun san rayuwar mutane, sai sun san ɗabi'o'in mutane, sai wanda suke iya mu'amala da mutane. Wallahi duk mai yawan hasala, mai yawan ɗaukar zahi bai babu cikin mufti. Da shari'a ba a yarda shi ba da fatawa ba. Duk wanda dandana ya hasala, to da shari'a ba zai zance masu fatawa ba. Saboda mufti mai ba da fatawa ana son zan mai sauƙin lamari, mai hankuri. Da wata tambaya an ka maka ita, sai ka tato kuru-kuru, babu yadda ka iya. Ya sayar na Umar yana huɗuba, duk zahi ba kai da Umar ba. Sai wani ce Umar ishiru, ba abin da zaka ce mana, saboda kai zalunci. Ya kowa yana sayar da zane guda guda, kai ne ba kwamfile kake saye da shi. Umar ne aka faɗa ma wannan magana. Allah ya kai ne za ka yi. Sai Umar ya ce ina Abdullahi dan Umar, shina nan ɗan shafa. Ya ce eh ga ne Amirul Mu'minin. Ya ce to mai bayani. Sai ce zannuwan da aka ba kowa guda guda, shi ma shugaba guda na ɗoka. Wancan na gani guda nauna ne sai san mai. Ɗana sai san uba. Sai ce to ana ka gamsu. Ya ce to na gamsu, ci gaba da bayanin. Kiriba rayuwar sahabbai da Allah. Again. To yanzu dan kana wa'azi wani ya malalan magana, ai kai hankuri. Gani. To ashe duk abin ya shani addini na dole sai an yi zan sauƙaƙa al'amari. Na'am. Kaga shi har ya ɗauki zahi yana bakin ƙofa. Amma shi ne bai zahi ba. Abubakar ma da sai yanda ake bai zahi ba. Saboda ita ganin ta kai nan na kawai za a walwale mata matsala. Dibin ta kai yanzu annabi ya ce a kirawo shi a ba shi sadaki ne. Kamar iri yanda ya faru da abin nan Abdullah bin Mas'ud ko afwan Sabit bin Qais. Sabit bin Qais ma abin nan sahabi ne wanda yana cikin ƴan aljanna, wanda tun nan duniya ya musu bishara da aljanna, an tabbatar da ƴan aljanna ne radiyallahu anhu. Amma wata annabi ya to da su bayan zai masallaci, bakin ƙofar gida ne ga mace, wace ce? Ne ce matar Sabit. Ya akai? Ya annabi Allah, bana zargi ne ɓangaren mu'amala da ɓangaren addini, sai dai ina jin tsoron in koma makahirci bayan imani, bana so ne ya annabi Allah. Annabi ya ce to aikin sa abin da baki na sadaki, gona ya baki, ki me san mai gonar shi. Sai aka yi khulu'i, ya karɓi gona ta shikenan. Wani wuri annabi ya ce yi mata take guda, shikenan ayi khulu'i. To kaga ashe tunda suna zuwa da bukatunsu da abin da ke ci musu rai a walwale musu, ita ma shi ne ta zo da shi. Dibin take da ta zo a ce ina shiki, shikenan amshi abinka, an rabu. Sai annabi ya ce a'a, da shari'a idan mutum ya rabu da mace saki uku na ƙarshe, wani ya aure ta, dole sai su yi kwanciya na aure. Iya rabu da ke yanzu kin halitta da wancan miji. Na'am, to kuma sai ayi idda kuma hadu. Dole sai ayi idda, in kin ƙara idda shikenan. Yace an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda. Yace mina sunnati, yana daga cikin sunna, idza tazawwaja bikira, idan mutum ya auri budurwa, ala sayyibi, akan zawara, aqama inda zai zamna wurin ta ne saba'an, sai ya kwana 7, summa qasama, sai ya raba kwana. Wa idza tazawwaja sayyib, abin nan sayyiba, amma idan ya auri zawara, aqama inda zai zamna wurin ta ne salasan ini, abin nan kwana 3, summa qasama, sai ya raba. Wa qala Abu Qilaba, Abu Qilaba ya ce law shi'tu, inda na ga dama, la qultu, da nati inna Anas, shihu Anas rafa'ahu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dai ya ce Anas yana daga cikin sunna, ma'ana inda na ga dama sai in ce ma Anas ya ce Annabi ma ya faɗa. Kenan in sahabi ya ce mina sunna, sunna ce, haka ne, magana ce daga Annabi. Kenan yanzu idan mutum ya aure, kana da mace biyu ko mace guda, sai ka aure budurwa, da shari'a za ka yi kwana 7 wurinta. Ran na bakwai kun ba shi kenan ka tattaro kayan ka iri yadda muke yi al'ada mu yanzu, da ka ce kwana 7 shi kenan sai ka yi ina, sai ka wance wuri. To raba kwana na za yi raba, sai a raba kwana, sai a rubuta takarda kwana, sai a rubuta takarda a guda, a rubuta mata kwana, a rubuta guda, a bar ta haka nan. Yanzu sai a yi abin nan, a yi wala-wala, sai a aji. In amarya ta ƙara ɗauko kwana, sai ƙara yi kwanci gina ya so gobe da maka san kwana waccan ne. To amma yanzu kaga in an ci a ce kuma sabon addini kuma shi wai da ka ƙara kwana 7 ga inda zaka. Haka ne kuma muke yi fa. Da mutum ya kwana 7 shikenan shi wajen uwar gida. To yanzu wala wala ce za a yi. Sai a yi a rubuta kwana da rashin kwana. In wata ta ɗauko kwana shikenan, in uwar gida ta ɗauko kwana sai kai gidanta. To gobe ma ba sai a yi ba, shikenan yanzu kuma. Kuma yana da kyau da ka ƙare kwanakinka a raba kwana sai ka zaunar da su. To shari'a ta musulunci ba wai an ce dole sai kwana guda guda ko kwana biyu ba. Mu zamna mu tattauna tsakaninmu da ku. Kwana nawa nawa kamata a yi. In sun ce kwana guda guda, in sun ce kwana biyu, in sun ce rabi ini ini, yana da kun tsara. Wa amruhum shura bainahum. Ba dole ba ne a ce kwana guda guda, yanda kun ka tsara, in bibi, in uku uku, in sati sati. Yanda kun ka tsara, yanda kuma ba za a cutar da wata ba, kuma kai ma ba za a cutar da kai ba. Dan kai ma kana da inci, kana da haƙƙi. In sun ce kwana guda guda, in sun ce sati sati, kai ko ka san kake ayi sati ba kai waje wata kawo har ciyawa. Ai ba su da bibi ko guda guda, yanda dai an ka tsara. Shari'a ce. In zawara ce sai ka kwan uku wajenta. In ka kwan uku wajenta, to kuma kwana na ƙarshe sai a raba. A yi shi ma wala-wala, wadda ta ɗauko kwana sai a ta yi gidanta, sai kuma a ci gaba da raba kwana. Wannan hadisai sai mun komo cikin su saboda lokaci ya riga ya yi. Insha Allah wani sati sai mun ƙara bayani akan su, sai mu ci gaba. Darasi na nawa za mu tashi? 41 wani sati ko? Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayanka muke ya Allah. Ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakanika Allah kawo mana doki, Allah kawo mana doki ya Allah. Ya Allah, bayanka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun ka riga mu Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu kuma mu ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ya Allah, wannan ƙasar tamu ya Allah ka zama da mu lafiya ya Allah.
Ya Allah, wannan abinci da muke ganin hasken shi, Allah kai mu shi lafiya. Allah ka sanya albarka a cikin abincin da ka ba mu. Allah ka sanya albarka a cikin abincin da ka ba mu. Allah ka muna sauƙin rayuwar da muke ciki. Allah ka muna sauƙin rayuwar da muke ciki, ya Allah. Ya Allah, ka tusa tausayin talakawa cikin zuciyoyin mawadatan mu, ya Allah. Allah ka sa mawadatan mu su tausaya mu talakawa cikin halin da ake ciki, ya Allah. Allah ka sa su yo ƙasa da abinci su sauƙaƙa mu talakawa domin Allah ka sauƙaƙa musu, ya Allah. Allah ka shiga cikin al'amuran mu, ya Allah. Allah ka shiga cikin al'amuran mu, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.